Biyar, na shidda kenan. Na biyar, malam ya ce tasfiyatul qalb min al ahad wa tathiruhu min al fasad kal ghil wa hasad al husad wa tark al intiqam min al ibad wal hilm ala ahli al inad. Malam yake cewa mu yi ƙoƙari mu kuɓutar da zuciyarmu ta fannin abin da ya shahi ƙiyayya. Kar ka bari ka sa ƙiyayya wani cikin zuciyarka. Kar ka bari, duk yadda kake da mutum, in ya maka ba daidai ba, faɗa mishi cewa ne wallahi abu kaza da kai min na ji ciwo kaza kaza. To in mai hankali ne zai ce to don Allah ka yi hankuri, shikenan zai ce to shikenan na ƙara, amma dai kada ka sake don ban ji daɗi ba, shikenan ya ƙare. To amma kai ka riƙe abu, kai baka faɗa mai ba, sai ya ƙara maimaita maka. To sannan kuma riƙe wannan da za ka yi shi zai iya haifar da abubuwa da yawa. Daga cikinsu akwai amradul qalb, amrad nafsiya wanga da za su iya samun ka kana tsakanta ya ko kana kan moto ko cikin mota ko kana zaune, sai ga kawai mutum ya faɗi ya yi paralyze. To magana ta zuci tana iya kawo shi. To ka duba laihi aka yi ma kai baka yi to ka faɗi ba, to kaga kayi hasara bibi. To sannan kuma ya ce mu wanke mu tsarkake zukatanmu ga ƙiyayyen mutane. Kada ka sa ƙiyayyen wani musulmi cikin zuciyarka, kada ka yi. Tana iya yiwa abin da ya cancantu a ƙishi, to amma ka san ita ƙiyayya tana da limit. Akwai wanda zaka ƙi shi don ya gyaru, yana son harakan ka ƙwarai, sai ka ga ya ɗauko ta hanya da bata dace ba, ka mai magana ya ƙi, sai ka ce to ni ba ni ba kai. To zai shiga damuwa, ya zo ya ce wani iya hankuri. Wannan ƙiyayya ce da zaka nuna mai don ya gyaru, amma ba ƙiyayyar da bata da wani asali ba, bata da wani dalili. Wani ya ƙi wani, ana wani to lahiya, sai ya ce to baka gani yaushe wani ya zo cikin garin gado ya samu 'yan mota yana neman raina mutane. To kai kenan dalilin ka wani ya samu sabon mota, shi wannan baƙi shi kuma zai shiga wani babi na hasada kenan. To shine malami ya ce kuma da tsarkake zuciyarka, ka wanke ta daga fasadi, banna, duk wani abu da baya da kyau ka bar shi. Haka kuma malam yake cewa kaman ƙiyayya, ghil, duk wanda yake da ghil bai shiga aljanna. Kaga mutanen mana me Allah ya gai cikin suratul Hijr? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Za su shiga aljanna ne dole za a cire musu wannan ghillikin. To dan haka wa hasadul husad, da kuma hasada wa'anda suke da hasada. Yau duk gabaki ɗayan mu nan gabaki ɗaya, wallahi na san zan iya rantsuwa kuma ba ka fara ciki, ba wanda baya da wanda yana da wani abu na wata ni'ima wanda wani ya taɓa nuna mai bai shi daɗi ba, duka akwai. To kai ga irin wanga lamari ba damuwa za ka sa ba, ba damuwa za ka sa cikin zuciyarka ba, farin ciki ya kamata kai. Saboda mi? Saboda ashe kana da abin da wani yana so bai samu ba, shi ne za ka samu. Shi yasa wani malami ke cewa, wani sha'iri ke cewa: isbir ala kaidil hasudi fa inna sabraka qatilu, annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Yace kayi haƙuri da abin da shi mai hasada zai maka. Yace saboda hakurin nan da zaka yi, kayi shuru ka ƙyale shi, shine kuma zai cin shi cikin zuciya, ya ga yana taimaka mugunta, ka ƙyale shi. Dan shagon da yake gani, kila dan firigo guda gare ka, ka dan sa kaya ana sana'a, yana ta damuwa, ka ƙyale shi. Yanzu kai kuma kai ta babake ne, ka ɗauka guda ma ka ƙara, sai ce kai kuma wanda ya san ina mai abu, kuma ka diba ci gaba ɗaya kai. Da yawa haka na faruwa mana. To ya ce isbir ala kaidil hasudi, ka yi haƙuri akan makircin mai hasada, fa inna sabraka qatilu, saboda hankurin da zaka yi kashe shi zai, shi zai kashe shi, zai damuwa da shi. Ya ce annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Ita huta da kanta yau in an hura huta, in ba a sa mata abin da za ta ci ba kamar itace haka, to da kanta za ta dawo tana cinye kanta sai ta ƙare. Haka huta take. Huta in ta canye duka itatuwan da take cikinta, to za ta dawo ta yi ta cin kanta sai ta ƙare. Shi yasa ya ce isbir ala kaidil hasud fa inna sabraka qatilu, annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulu. Ina jin Aflaton malami ne na falsafa na duniya, duk da yake ba musulmi ba ne, amma suna da abubuwa cikin littattafansu wanda suna da kamar da ka karanta za su baka nishaɗi ƙwarai da gaske. Ina jin cikin wani magana tashi yake cewa alhasad laisa murtabitan bil madiyat.
Hunaka ashkhasun idza wajaduka mahbuban yamradun. Yace ita hasada fa, in ji Aflaton, dibi ba musulmi ba ne, hiye da shekaru dubu nawa, yace bai da alaka, ita hasada ba ta da alaka da kuɗi, sai mai kuɗi kawai za a yi hasada. A'a, Aflaton ya ce ba haka nan ba ne. Yace hunaka ashkhasun idza wajaduka mahbuban yamradun. Yace akwai nau'in mutanen da yau in suka ga kai cikin unguwarku ko gidanku ana son ka, to rashin lahiya za su yi na hasada. Alhali kai baka da kodala, baka da kodala. Kila wanda zai ga haka din babban mai kuɗi ne, shi yana da kuɗi ba a so shi ba. Kai baka da kodala, da ka biyo ana kimanta ka, ana kaddara, sai ce tuwon ga mi mutane sun ka gani, sai dawo yana ta mugunta. To kaga magana shi gaskiya ne. To yake cewa munisanci intiƙami, kamar vengeance haka cikin abu. Wani ya maka abu, sai ka ce bari, ai ko nan zuwa shekara nawa na ni rama za ai ni ba a samun bashi. To kaga wannan kuskure ne. Shi in an ce kamar intiqam, kamar al-akhdhu bi tha'ar, kamar ai maka abu ka ce za ka rama, wannan ya yi yawa cikin Larabawa. Duk yaƙoƙin da suka yi ta faruwa wanda aka rasa rayuka da yawa, duka yaƙi ne na ɗaukan sa'ar na Larabawa, wanda kakan wani ya kashe wani fiye da shekaru 100 sun ka wuce, sai ka ga yanzu jikokinsu ne za su gamuwa cikin wata jazira can, sai a ɗauko, da yake su suna bibiyan labarai, tarihi ƙwarai da gaske, sai a ce kai wani ai wani shi ya taɓa kashe kakanku na kaza ina, sai ga ya zara takobi ya hille mai kai. Duka haka ta sha faruwa, sai a ƙara sabunta yaƙi, haka nan yake. To kuma ko yanzu in kana so a gaya ma tushen ka abubuwa na tonon asiri na kakanni na da, sai dai in ka je ƙauye akwai lattizan da ka zauna da su, sai ga an ta jero maka, an yi ta jero, sai ka aza littahi ne yake da wanda yake ta rubuta ƙa'ima ta mutane. To kaga wannan baya da kyau. Haka kuma ya ce kuma mu yi haƙuri ga mutane 'yan taurin kai, in shi malam. Shi mutum wanda yake da inad, taurin kai, in ka yi haƙuri da shi, to lokaci na zuwa ma da za ka gama da shi. Wannan lamba ta shidda kenan. Yake cewa lamba ta bakwai, lamba ta takwas, in muna son mu samu alhayatu sa'ida, malam yake cewa ittirah fudulun nadri wal kalam wal khulqat wal manam wat tawassut fil umuri ala dawam wa mujanabati al israf wat tabdhir fi kulli amrin ham. Yace in muna son mu samu rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau, to mu nisanci duk wani abu wanda yake da alaƙa da lalan kallo ga ɗan uwanka. Wani yau in kana mishi lalan kallo, mi zai ce maka? Ce maka zai yi lahiya? Haka nan ne, baya da kyau shi lalan kallo. Kadiba duka wanga wasu abubuwa mu wanda mu ba mu ɗauke su wani abu ba haka. To kadiba duka malam ya ɗauko su ya sa, amma bishar in har muna so mu samu rayuwa mai daɗi. Da lalan magana da za ka yi, magana ta banza da za ka yi, saboda yake cewa in muka ɗauka shi abin da yake da alaƙa da kaman lalan kallo da sauransu, duk lokacin da aka ce a ga wani, ko kuma a'a kawai ka kalli wani, kila bai maka magana ba, ko ba ku magana, ko kila shi yana ganin ma kila baka ma san shi ba ma, sai kana mishi wani kallo. To a wannan lokaci dole zai tambayi kanshi, to shi wani me ya gani gare ni, ko kuma ya ji wani abu ne a kaina, ko na yi mai wani abu ne ba tare da na sani ba. Wannan yana ithara ta wata fitina cikin zuciya. Da kuma lalan kallo da zaka mai, da magana da zaka mai bai da kyau, da kuma wani cakuduwa da zaka yi ta mutum ta fannin abubuwan da ba su da wani amfani. La khairu fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islah. Da kuma wal manam, da kwana haka kuma, da kuma tsakaitawa akan al'amurra, cikin al'amurra, ko da wani lokaci, kowane al'amari kada ka ɗauko shi da yawa. Duk wanda ya ɗauko abu da huta-huta, wata rana sai ya aje shi. Ana so ka ɗauko sannu-sannu in kana son rayuwarka ta yi kyau. Yau ko kasuwanci za ka yi, wani misali akwai irin arzikin da kat guda sai Allah ya ba mutum shi. Misali mutum ya hita nan Nyame, bai da mako kuɗin mota, ya buga buga ya samu kuɗin mota, ya tai wajen ginan zinariya. Daga zuwa sai Allah ya bashi sa'a, Aka zo aka auna, kila gashi gram kinta ya kai kaza, zai iya tashi da abin da ya miliyan 20. Shi kuma bai taba kama san mil nashi na kanshi ba, sai gashi yini guda Allah ya ɗauki miliyan 20 ya bashi. To irin wanga, to wagga nuktakin tana amfani shi. In za ka shiga abu, to ka fara da jarabawa, gwadawa za ka yi. Wani sai ka ga yana da miliyan 20 kin bai taba kasuwanci ba, sai ce duka cikin kasuwanci zai sa su, ya zo ya fasa. In kasuwanci ya kwanta kuma duk ya yi hasara. To wanda yake da wayo shi zai cewa to bari in dan gwada, miliyan 20 ke garai, amma kasuwancin da zai fara bai wuce na miliyan 2, ya gani, ya gani in ya lalace, yanzu dirasa zai yi ya gano menene dalilin lalacewansu. Yanzu sai a dawo kuma a yi tajdidi, ya yi i'ada kuma ya gwada sa'a shi, ya ƙara sa wasu sannu sannu, haka za a yi. To amma bai yiwa yana ta za miliyan 2 sai sun ƙare duka. Dole daga nan zai gane kai kenan wanga kasuwanci bai, bari in canza wani. To amma ka zo gaba ɗaya kasa, dole ka shiga matsala. To haka ne yanayi na rayuwa. Malam ya ce kuma mu nisanci duk lalata dukiya da kuma almubazzaranci, baya da kyau. Wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin, haka Allah. Kuma can Allah na ce wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lil insani kafura. Kuma sai na tara, malam yake cewa in har muna son mu samu rayuwa mai daɗi, ya ce ya wajaba a ga muharabatul faragh wal qana'ah min ad-dunya bil balagh wa adam ar-rughan ma'a man ragh wa mujafati kulli taghin wa baghin. Yace in har muna so mu samu rayuwa mai kyau, to dole sai mun yaƙi wato wasu lokuta na zaman banza. Bai yiwa a ce kullum kana zaune fada, baka aiki, baka kasuwanci, baka karatu, baka aikin hannu, ba abin da kake yi, kuma ka ce kai so kake yi ka kai irin suwa ne. Bai yiwa, bai yiwa. الجد في الجد والحرمان في الكسل، فانصب تصب عن قريب غاية الأمل، ولقد تساهر كل من طلب العلا وسميره ليل وبيد الأنجم. Haka mawaƙi ya ce, duk wanda yake so ya samu sai ya wahala, ba yadda za a yi baka wahala baka ce ka samu, bai yiwuwa ne. Ya ce duk wanda yake son ɗaukaka yau, ya ce dole ya hana idon shi barci da dare. Abokanka shine dare, dare shine abokinka, da shi da taurarai da wata, wanda su ne abokanka cikin dare. Kai kadai kana roƙon Allah, in karatu ne kana yi, in bisa kasuwancin ka ne kana dirasa, kana tunanin tsarin da ya kamata kai lokacin da kowa na ya je yana kwana ana saraga. To kaga shi yasa ya ce wa samiruhu laylun wa bidul anjumi. Kenan abokin zaman shi shine, abokin hirar shi da zaman shi shine dare da kuma menene, hasken taurari. Su ne duk manyan mutanen ga da muke gani, wallahi ba su kwana. Kai, ko 'yan siyasan ga da kake gani, da yawa ba su ma cika baka daman ka kira su ba. Wani sai ya ce maka daga ƙarhe 1 na dare zuwa sama na zaka kira shi. Kai kuma talaka da an yi isha'i zuwa 21 baka san ma inda kake ba, jiran me zaka yi? To yawanci duka haka ne. Duk wani mai wasu abubuwa da suka gagara jama'a, wallahi baya kwana. In har muna so al'amuran musu miƙe, to kwana bai gamu ba. To amma ka zaka kai daga ka ci abinci da dare sai kwana, a likitance ma bai kamata ba ma. Wani bisa shimfiɗar da ya ci abinci ya wanke hannu zai ce to jama'a sai dai da sai ya kwanta. A likitance ma ta fannin ulum kuskure ne ka ci abinci ka kwanta, kuskure ne. To don haka mu kiyaye. To sai yake cewa da kuma yarda da duk abin da muke da, dan abin da an ce zakaran ka dokin ka, abin da kake da shi kin nan ka yi da shi. Kila suna ke gare ka, matanka ta haihu, abin da ke gare ka yan kuɗin sayan rago, kai kuma niyyarka so kake ka sayi babban rago, ka sayi sa babba ka yanke, ka ce saboda yan bakin ciki su ga abin da muka yi. To kakkai haka nan, kai dai ka yi da ɗan abin da kake da, kuma wanda yake da ɗin nan nakan nan ya zamanto yana da girma a wajenka, yana da daraja a idonka. Kakka raina abin da kake da, kuma kada ka karkace, ka karkata tare da waɗanda su sun riga sun karkace. Ka san karkatattun mutane ne, ba su tsaye daidai, sai ka zo kuma kana tare da su, kuskure ne a fannin rayuwa. Haka kuma da kuma nisantar duk wani mutum wanda ka san ɗan girman kai ne, kamar fitinannen mutum, Wanda ba na kirki ba, ba mutumin kirki ba, ka tabbatar da cewa wani wallahi ba na ƙwarai ba ne, wanda yake ƙetare iyaka, duk wasu dokoki na Allah yana ƙetare su, kuma ka san da haka, amma kana mu'amala da shi. To don haka kaga shi al'amari, anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Shi aboki mutum dai in ka gan ana tare, to ɗabi'a ce ta zamo ɗaya. To kenan ku da shi ba ɗabi'a guda ba, me yasa za ka yi ta biyan shi ka ɓata lokacin ka tare da shi? Bai yi ba. Malam ya ce lamba ta 10, in har muna so mu samu rayuwa mai kyau, shine al'aishu fi hududil yawmil hadir wa nisyan ams dabir wa adam al-ishtighal bil ghad li'annahu fi hukm al-musafir, fa ams mayit wal yawm mawlud wa gadan lin nazir. Malam ya ce lamba ta 9 shine mu yi rayuwa daidai iyakan journée kin da muke ciki, journée kin da muke yau vendredi, harakokinmu da za mu yi, mu yi su ta iyakan wannan journée kin. Hadisi na Ibn Mas'ud yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Duka. To sannan kuma ya ce kuma mu manta da abin da jiya ta aikata mana. Tana iya yiwa jiya wani ya yi maka ba daidai ba, jiya ba ta yi daɗi ba, jiya abubuwan da suka yi journée ɗin jiya bai yi ba, to bar tunawa da shi. Ya ce ka manta da shi amsar daɗi. Ya ce kuma kada ka shagartu da abubuwan gobe. Tana yiwa gobe kana da wani rendez-vous mai mahimmanci, sai ya ce ka na san dai gobe war haka rendez-vous nan na kare shi, babu ma insha Allah gobe war haka na gama abu kaza. To tana yiwa kila kayan goben nan da yake wagga magana yana cikin kabari. To haka malam ya ce in har muna son rayuwar mu take, saboda shi wanga abubuwa suna cikin hukuncin wanda kamar matafi. Shi matahi an san eh wani zai yi balaguro, wani ya tashi daga nan Niamey zai je Ghana, mun dai san tahiyar shi yau ne, amma ba mu san dawowar shi ba. Shi da kanshi da zai tahi ya san zai tahi yau, amma bai san ko zai dawo ba, kenan ba mu sani ba. To sai malam yake cewa saboda jiya an samu matacce, mataccen abu ne, an samu wanda ya mutu yau, kuma an samu wanda aka haifu ya zo sabon haihuwa. Yanzu haka akwai baki waɗanda aka haihu yanzu yanzu da muke magana. Ya ce kuma gobe shi kuma yana da alaƙa ne ga wanda Allah zai gwada ma, baka san za ka gani ba. Shi yasa ya ce wa gadan linnazir. Na 11, ya har muna so mu samu rayuwa mai kyau, malam ya ce annazur ila man huwa dunaka fil mawahib min as-sihhati wal ilmi wal makasib, wa kaifa annaka fawqahum bi fadli al-wahib, wa anna indaka ma laysa indahum min al-matalib. Lamba ta 11 ya ce ka zan duba zuwa ga waɗanda suke ƙasa da kai. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa. Kada ka dubi wanda ya hika. Shi duk lokacin da kake duba wanda ya hika, baka cika gode ma Allah ba fa. Amma malam ya ce ka dubi waɗanda suke ƙasa da kai ta fannin abubuwan da Allah ya yi maka kyauta. Kana nan kai abin da kake hange, kai mota kake so ka samu, ga ka da ɗan afashi mai kyau, kana hawa, kana harkokinka, ka sa mai, kana da kuɗin sa mai, amma wai kai damuwarka sosai ɗinka baka da mota. To sai ka dibi wanda shi yau kuna gida guda da shi, kila haya kuke yi, shi da yayi wanka ya shi yayi ma matar shi ban kwana, ga ƙasa zai yanko hanya, kila yana nan Lazare ko yana Dar Salam ko yana abin ga me ake cewa Kwartagi, kila sai ya shigo Faba Faba ya zo Katako ko ya je Grand Marché, ran da bai da sai ya tako ta ga ƙasa, amma kai kana da motonka. Kenan dibi ga shi wannan da bai da ɗin. Ƙa'ida ce ta rayuwa. Kai kana nan ma baka da komi ɗin, wani yana nan bai da komi kuma bai da lahiya, bai da abun magani, amma lahiya kalau kai kana iya zuwa kai aikin ƙarfi ka samu duka. Wani yana nan kai baka da komi ɗin, amma kana da kwakwalwar ƙirƙirar abubuwa kuma su yi réussir, su yi kyau. Shi kuma wani yana nan bai da komi kuma ya haukace. Ya za ka yi? To da haka jama'a shine rayuwa. To ya ce ta fannin ka dibi wanda yake ƙasa da kai ta hanyar siha, lahiya. Ta hanyar lahiya, in ɗan fali ne ya kama ka wani wane, sai ka ga mutum na taraki. To ka dibi wani yau yana nan Allah ya haɗa mai diabetes, ya haɗa mai tension, yana da estomac, yana da wane ne, yana da ciwon goutte, duka Allah ya haɗa mai shi kaɗai, kuma yana nan ga ita jeran abubuwa.
Ya haƙuri. To kai kuma kila nau'in ciwo guda ne Allah ya aza maka, sai ka dibi wancan da yake da wancan lalan ciwo. Malam ya ce abu na biyu shine ta fannin ilimi. Kaka ce a'a, ni ilimi dole sai na kai suwa na wuce, sai an je ni duk duniya ta, ba haka nan ba ne ilimi. Sai ka dibi suwa ne tare da su kuka fara, amma Allah ya kai ka matsayin da su ba su samu ba. Kenan kada ka dibi su malam wane ya an kai suka samu, wannan sai hasada ta shigo. Haka kuma daga ciki malam ya ce da kuma makasib, abubuwa na rayuwa. Ƙila ka fara kasuwanci, kana nan dai kana ɗan bubbuga, akwai kasuwancin da dai a dai samu dai abin da za a ci. To kada ka ce a kai yanzu wajen shekara nawa har yanzu dai kai dai da ka bi yan kuɗin haya da kuɗin abincin gida da tuwon yara, lahiyar su wane ne, shikenan ya ƙare, baka aje komi. To wani na nan kasuwancin ma ya kiya mai, ya zauna ya sa ido ya ga wanda za a yi. Babu haya ta zaka da an ce wata ya kai le 25, to bai ma iya kwana, kullum cikin tashi hankali yake. To kai kuma kana da garantin da wata ya mutu zaka biya, amma kai ka aje ne su yawa shine matsalarka. To mu yi hankali jama'a, in muna son rayuwar mu ta yi kyau, wallahi wanga abubuwa sai mun kiyaye. Malam lamba ta 12 yake cewa in har muna son mu samu alhayatu sa'ida, shine nisyan ma madha min al-akdar wal ghaflati amma sabaqa min al-akhtar wa tajahul ma sabaqa fi zamani wa sar, fala tufakkir fihi ma ta'aqaba al-layl wan nahar, fa huwa kaz-zujajati allati asabaha al-inkisar. Yace in muna son rayuwar mu ta yi kyau, sai mun manta da duk abubuwan da suka huce na wahalhalu da muka gani. Abun bakin ciki, yau sai ka ga wani rayuwar shi ta yi kyau, amma wai da ya zauna wai ya tuna, sai ka ga ya fashe da kuka. A ce Alhaji lahiya? Ya ce a wallahi tunawa na ne lokacin da muka ta yi ɗaukan kaya wajen ganin na yan fashi suka tare mu, duk suka amshe muna komi, kuma shi yanzu gashi ya samu ɗin. To malam ya ce wannan ba adalci ba ne mana. Da yawan mutane na nan, ko ka ga a'a, wani da wani an samu matsala wanda abun ya yi tsanani ƙwarai, har an ka zo an ka shirye su, yanzu an zo an zauna ana mu'amala ana harkoki, sai ka ga shi wanga da bayan mu daidai sai ce ka duniya kenan, wanda ya sai ni tuna lokacin da ka cuce ni.